أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidu Taqwa da kina unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis 26 ga watan Dhulhijja shekara ta 1442, da kuma shine ya zo daidai da 5 ga watan 8 miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Suwar min Hayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafat Albasha, mun ɗauko magana akan tabi'i na biyu shine Amir bin Abdullahi Tamimi. Da satin da ya wuce mun tattauna akan irin yadda Allah maɗaukin sarki ya bashi wani ƙarfin hali da kuma halin ƙwarai da cikin duk tawaga da za a tafi da shi yaƙi. Yakan ce musu, kafin a tafi yaƙi da ni ina so ku bani dama muku wasu ɗabi'u guda uku, muku wasu aikace-aikace guda uku a cikin tawagar da aka sa ni a cikin sojojin da za a tafi yaƙi da su. Wani fari zai ce ina so ya zama ni ne kaɗai mai hidimar ku, babu wanda zai min yi, ba wanda zai ke muku hidima sai ni. Girkin ku, zuba muku abinci, aiken ku, komai ni zan ke yi. Sannan kuma ni ne mai kira muku sallah, ba ku da wani ladani sai ni. Sannan abu na uku kuma ni ne mai ciyar da ku gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya bani. Idan mutum ya yadda, idan tawagar sojoji sun yadda da wannan ka'idojin nashi guda uku, shikenan sai ya shiga cikin su a tafi yaƙi. Idan kuma ba su yadda ba, to sai ya bar su ya nemi wanda za su da wannan ka'idojin nashi guda uku. Mun yi magana akan wani halin ƙwarai da ya nuna a lokacin da aka je yaƙin Istindiniya na wani ƙaton jaka cike da gwalagwalai da ya samu, ba wanda ya san inda ya samu, shi kaɗai ya samu. Da ya kawo, amma sai mutanen wajen suka fara tuhumar cewa iya abin da ka samu kenan. Ya ce Allah ya shirye ku, a inda zan ɗiba da ba a nan ya kamata a mun wannan tambayar ba, da tun a inda na samu zan ɗiba, ba lalle ma in kawo ba, inda zan ɓoye ai ba zai gagare ni ba. Suka yi gaya musu kuma shi waye, ya ce sanin ni waye bai da matsala a wajen ku dai, kawai na kawo muku abin da Allah mai sarki ɗaura mana, in na gani na kawo, za a cire haƙƙin baitul mali 1/5 a ciki, da haka na kawo kuma na ajiye inda yake tara ganima, da haka zan tafiya ta. Da ya tafi sai aka wakilta wani daga cikin mutanen da suke wajen cewa ya bi shi ya ga inda zai je. Da ya bi shi ya je tarar da tawagar sojojin da yake cikin su sun san waye. Sai ce da Allah, bayan ya zo gaisa da su ya bar wajen, sai shi dan aiken yake tambaye su cewa wannan da Allah waye ne a cikin ku mai irin wannan halin? Sai suka ce kai dan kana zaune a garin nan baka san waye wannan mutumin ba? Sai ce ni ban san shi ba. Sai aka ce ai shine Zahidul Basra, shine mutumin da ya fi kowa taka tsantsan da duniya a cikin mutanen ƙasar Basra, shine Amir ibn Abdullahi Tamimi. Mun ci da darussa da za mu koya a wannan kissa da ta faru da shi. Yau za mu tashi da malai yake cewa lakinna hayata Amir ibn Abdullahi. Malai ce sai dai rayuwar Amir ibn Abdullahi Tamimi ala ragmi mimma arafta min amrihi. Malai ce duk da abin da ka sani na al'amuran da muka karanta a baya nashi, ibadarsa in zai bauta Allah sai ya ɓuya a cikin duhun dare, a cikin duhun daren ma cikin duhuwar itacuwa, sannan zai bauta wa Allah, ya roƙi Allah, kuma ya kwana na sallah, ya wunda azumi a bakinsa. Malai ce duk da wannan abin da ka sani fa, mutum ne wanda yana kusa da Allah, lam yakhal min al-munaghisat wa lam taslam min adan nas. Malai ce to amma wata ɗabi'a shine duk yadda kake kusa da Allah, duk yadda kake da alaka da Ubangiji, duk yanda kake bautan Allah, duk yanda kake kiyaye dokokin Allah, rayuwarka ba za ta kubutu daga baƙin ciki ba. Almunaghisat shine baƙin ciki da damuwa, ba za ka rabu da wannan ba. Sannan walam taslam, ko ba za ka taɓa kuɓuta ba min adhan nas, daga cutarwar mutane. Allah madaukin sarki ya yi rantsuwa cewa ɗan adam sai ya samu damuwa, sai ya samu baƙin ciki. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Allah ya ce wallahi na rantsi sai mun jarrabe ku da wani abu na yunwa da tsoro da kariyar tattalin arziki da rushewar tattalin arziki da lalacewar kasuwa. Allah ya ce amma duk da wannan abin da zan jarrabe ku da shi, Allah ya ce ka yi bishara ga masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne da idan musiba ta same su qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce dama daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma, da haka abin da yake hannunmu ma Allah ne ba mu kuma ga Allah zai koma. Sai ba za su tada hankalinsu ba. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, wayannan tawagan mutanen suna da gaisuwoyi daga ubangijinsu da kuma jin kai daga ubangijinsu, ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wannan su ne shiryayyun bayin Allah. Allah ka sa muna ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi, jidda ba wanda kai shi bauta a cikin halittun Allah kakaf, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kuɓuta daga damuwa ba da bakin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin mutane suna mutuwa arna, shi yasa Allah ya ce allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Shin ya Muhammad, damuwa da bakin ciki da kunci zai sa ka kashe kanka kawai dan ba su yi imani da ni ba? Kada ka kashe kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin damuwa kullum, hankalin shi a tashe, yana cewa ina ma a ce mutane za su musulunta, ga azaba tana tunkawo su idan ba su musulunta ba. Manzo Allah yana cikin damuwa da bakin ciki, sai Allah yake cewa za ka kashe kanka ne wai dan mutane ba su musulunta ba? Ba a hannunka shirya take ba, tana hannun Allah. Sannan mutane ba za su gushi ba, suna cutar da kai kullum. Idan ka ce za ka rayu mutane ba za su cutar da kai ba, to sai dai idan ka bar rayuwa a cikin mutanen. Manzo Allah kuma yake cewa mumini alladhi yukhalitu an-nas, wanda yake cakuduwa yake zama da mutane, wa yasbir ala azahum, yana haƙuri da cutarwar da suke masa, khairun wa habbu ila Allah. Manzo Allah ya ce yafi alkhairi, yafi soyuwa ga Allah sama da muminin da bai cakuduwa da mutane ko bai haƙuri da cutarwarsu. Ba kai suka zauna da mutane bai su cutar da kai. Iyayenka za ka yi haƙurin zama da su, ‘ya'yanka za ka yi haƙurin zama da su, uwa uba matarka za ka yi haƙurin zama da ita. A lokacin da ta maka, a lokacin da ta ma farin ciki guda 10, to ka shirya zubin adashi take yi. Inda ta shi ma baƙin ciki guda ɗaya sai ta yi clearing wannan 10, har sai ta biyo ka bashi ma. Guda ɗaya za ta yi, amma sai ya ninka wannan guda 10 har da ƙarin wasu 10 a gai. Ɗaya ba, shi yasa an kai aure sai a ce ma sai haƙuri ba, sai haƙuri ba. Su tsofi sun san me yasa suke ce maka sai haƙuri, saboda sun zama musu ƙarfan ƙafa. Ka rabu da ita baka isa ba, ka zauna da ita ta kashe ka. Zama da mace sai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ku duba ta yadda ba za ka kubutu daga cutarwar mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana abin da ya zo ya gaya mutanen garin Makka shine a bauta wa Allah shi kaɗai, kada haɗa Allah da komai wajen bauta. Kuma kowa ya riga ya san Allah da manzon Allah yake ci a bauta wa shine abin bauta da ya dace a bauta wa dama. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna, in ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa za su ce Allah. Man nazala minas sama'i ma'an, wa ya saukar da ruwa daga sama za su ce Allah. Man ahya al-arda ba'da mautiha, wa ya raya ƙasa bayan ta mutu za su ce Allah. Komai ka tambaye su abin da ba mai yi sai Allah za su ce Allah ne yake yi. Amma idan aka ce su bauta masa sai su ce a'a, akwai wasu ‘yan alloli, inna ma na'buduhum li yuqarribuna ila Allah zulfa. A muna so mu riki wannan Lata da Uzza da Manatan nan dan su kusantar da mu zuwa ga Allah ne. Ya zaka zo kawai kai bakin fata tukururu mutum haka ka bauta Allah kai tsaye? A za mu bauta wa'annan allolin sai su kai mu zuwa ga Allah. Manzo Allah shine abin da ya hada shi daga mutanen garin Makka, kawai su bar bautan gumaka su bauta wa Allah. Kuma dokar Allah ya bi na wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi gargaɗi, kayi sadda saƙon Allah ga mutanenka, danginka, makusantanka. Manzo Allah ya fito yi umarni, fasda bi ma tu'mar wa adi al jahilin.
Allah ya ce ga tsage abin da aka aiko ka da shi, kai gargaɗi, kai jan kunne ga jahilai da suke bauta wani wanda ba Allah ba. Manzo Allah ya ce a bauta Allah, sai annabi ya laifi. Abu Jahal wata rana ana zaune a cikin farfajiyar harami, kamar da suka saba, suna da teburin su na shan giya da ƴan matan su karuwai a gefe da bayi masu musu waƙa. Ana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin harami, ga ɗakin Allah, ga inda ake iskanci, ga teburin giya, ga karuwai, ga bayi masu waƙa. Ana zazzaune ana wannan rayuwar, ana shan giya. Kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo jikin ɗakin Ka'aba kamar yadda ya saba, ya daga ya dai kabbara zai yi nafila. Sai suka ce waye za a samu a cikin mu wanda yafi kowa tsiya cewa wadda sai ya bari Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada, zai je nemo kwanan nan tumbin raƙumi ya zo ya ɗaura masa akan wuyansa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a lokacin ina yaro ɗan ƙanƙani, ina ƙarami, na ga an yi wannan abun, ban isa in yi komai ba saboda ni ma lokacin yaro ne. Ya ce haka manzo Allah aka bari ya yi sujada, manzo Allah bai san me ake shiryawa ba. Aka je aka ɗauko tumbin raƙumi da ya kwana, aka zo aka kifa akan wuyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nauyin tumbin ya sa manzo Allah ya kasa ɗaga wuyansa. Ruwan da yake cikin tumbin kuma yana saukowa yana shiga kunnen annabi da idan annabi da bakin annabi. Nana Fatima radiyallahu anha tana gida, an rasa wanda zai zo ya tura wannan abin a wuyan annabi. Aka yi gudu aka ja gaya mata, ya ce faja'at wa fi waqti idhin jariyatin saghira. Dan Masud ya ce a lokacin ta taho tana sauyi tana gudu, lokacin tana yarinya yar kankanuwa fa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ta gogewa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin da yake wuyansa, ta fara aibata wayannan mutanen, tana cewa me muku kuke zalunta ta aibata su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai daga hannu. Lokacin da suka ga manzo Allah ya shiga wannan halin, suka kyalli da dariya dan su ƙara fusatar da shi. Kaga sun mai cutarwa ta farko ta daura masa kashin raƙumi a ina? A wuya. Abu na biyu an masa dariya. Duk wannan ba cutarwa bai mutane suka masa, cutarwa ne. Amma manzo Allah ya daga hannu ya ce Allahumma alayka bi Abu Jahlin, Allah ina kai karar Abu Jahal wajenka, wa Utba, Allah ina kai karan Utba ibn Rabi'a, wa Shaybat ibn Rabi'a, ya Allah ina kawo karan Shayba ibn Rabi'a wajenka, wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, Allah ina kawo karan Uqba ibn Abi Mu'ayt wajenka. Da suka ji annabi ya daga hannu a jikin ɗakin Allah ya fara wannan addu'ar, sun san annabin Allah ne. Da mutane ba za su cutar da kai ba, kana yaudaran kanka ne. Sai dai in ka koma daji da zama, ya zama kai kaɗai ne a jeji, ba ka da kowa kusa da kai. Amma za ka zauna da mutane, ko iyayenka ne sai ka yi haƙuri, ko ‘ya'yanka ne sai ka yi haƙuri, ko matarka ce sai ka yi haƙuri. To malam shi yasa yake ce mana mutum ba zai kuɓuta daga sharrin mutane ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusul. Hadisin na cikin Sahih Bukhari. Mutanen gari, Annabi Musa idan aka zo wanka a kogin ƙasar Masar, baya taɓa yadda ya cire kayansa zigidir irin yadda mutanen gari suke irin wannan rashin kan gadan, a cire kaya haka empty a yi wanka. Annabi Musa idan zai yi wanka sai ya bari kowa ya gama wankansa ya watse, babu kowa bakin kogi, sai ya zo ya cire tufafinsa ya yi wankansa a bakin kogi. In ya hango mutum na zuwa sai ya sauri ya ɗauki tufafinsa ya ɗaura a jikinsa, baya so a ga al'aurarsa. Wannan da Allah kamala ko rashin kamala? Amma saboda mutane so suke dama su cutar da kai, sai aka fara yaɗawa a gari, ai yana da ƙaba ne, ai yana da ƙaba ne, shi yasa baya so a ga yana da ƙaba, yana da ƙaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata Annabi Musa ya zo ya kamar yadda mutane suka saba, ya shiga, mutane sun gama wanka sun watse, ya zo ya shiga kogi yana wanka shi kadai, ya cire mayafinsa da zaninsa ya ɗaura akan wani dutse a bakin kogin, ya yi kuma taking cover, yana jira ya ga ta ina mutum zai bullo ya zo ya ɗauki kayan shi da wuri ya sa dan kar ga al'aurarsa. Manzo Allah ya ce kawai sai ya ga wannan dutsen ya fita a guje, wannan dutsen ya gudu da kayan da Annabi Musa ya ji a kansa na tufafinsa. Annabi Musa yana ce masa hajari saubi, Yace dutsi tufafina, ya kai dutsi kayana tufafina. Haka ya dinga gudu sai da ya kawo shi inda mutane suke a cikin mutanen ƙasar Masar suke da Banu Isra'ilawa, sai ya tsaya. Suka ga Annabi Musa lafiya lau. Suka ce ayya muna ta mai sharri, ashe fa lafiyar sa lau fa, ashe bai da ƙaba, ashe bai da kaza. Annabi Musa ya ɗauki bulala ya zane wannan dutsen. Manzo Allah ya ce har jikin dutsen sai da ya birɗi birɗi saboda dukan Annabi Musa ya masa. Bai tsira ba, mutane ba su bar shi ba. Nana Maryam alaiha salatu wassalam, lokacin da ta killace kanta a cikin wajen bautar su, ba ta fita ko ina, ba ta zuwa ko ina, kawai tana zama ne tana bautar Allah. Tunda mahaifiyarta na Hannatu abin da ta roƙa Allah kenan ya bata ya wadda za ta dinga hidima daidai da rana ga addinin Allah. Amma mutanen gari sai suke ta sukanta, suke ta korafi a kanta, ita wannan ba ta kula mutane, ba ta gaishe da mutane, ba ta magana da mutane, kamar da kasan aka sami yarinya mai kamala a yanzu ma Allah Allah yake masifa ta same ta. To hakan nan Nana Maryam ta fita biyan buƙatar ta a bayan gari, mala'ika ya zo ya busa mata iska a cikin wuyar rigarta, ta ɗauki cin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma me mutane suka ce mata? Ya Maryam, ya ki Maryam, ma kana abukin mur'a sau'in, ma babanki ba mutumin banza ba ne, ba ma kana ummuki baghiya, mahaifiyarki ba karuwa bace. To amma me ya kama ganin a ce ba ya ukta Haruna ma kana abuki mur'a sau, ya kewar Haruna, babanki ba mutumin banza ba ne, mamaki ba karuwa bace. Yanzu suke ce ta zama mutuniyar banza kuma ta yi me? Karuwanci. Annabawan Allah haka suka dinga fama da sharrin mutane, daga an tsallake wannan sai a faɗa wannan. To shi yasa malai yake cewa Amir mutum ne kaman kowa, wadda ba zai kubuci daga sharrin mutane ba da kuma bakin ciki, saboda Allah haka ya tsara rayuwar mutane. Kai ma ana haƙuri da kai, kuma kai ma za ka yi haƙuri da wasu bayan Allah. Falaqad ta'arrada ma yalqahu as-sadi'un. Haƙiƙa Amir ya riski irin abin da dukkan mutumin da ya bayyana kira na gaskiya zuwa ga addinin Allah bi kalmatul haqq, duk mutumin da zai ce zai faɗi gaskiya zai fuskanci ƙalubale saboda wannan gaskiyar. To yadda ka san kowa in ya faɗi gaskiya zai sha wahala, to haka shi ma Amir ya sha wannan wahala saboda ya riƙe gaskiya. An gane? Idan zaka zama maƙaryaci yanzu a cikin mutane zaka yi daraja, amma daga lokacin da kace kai gaskiya zaka riƙe, yanzu ka ɗauka misali a ce 'yan kasuwa duka shaguna ne a jere a nan, wannan shagon shi mutumin kirki ne, baya taɓa yadda a haɗa munafurci da shi a cutar da mutane a babin siya da siyarwa, zaka samu 'yan kasuwa suna jin haushinsa. Me yasa shi ba zai yadda a irin wannan harƙallar da shi ba? To malai ce duk wanda zai riƙe gaskiya za ma zai fuskanci jarrabawa. To shi ma Amir haka, rukun da yawa gaskiya sai Allah ya kawo jarrabawa. Almunkiru lil munkar, dukkan wanda yake faɗa da abu mara kyau to zaka samu jarrabawa tana nan tana tafe da shi. Al'amiluna ala izalatihi, duk wanda zai tsaya ya ce zai kawar da gaskiya to sai ka samu kuma jarrabawa ta biyo baya a rayuwarsa. Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, me laifin sa aka kulle shi? Kawai fa Imratul Aziz ta ce masa haita laka, ta cire kayanta a ɗaki ta kulle ƙofa kula, ta ce daga ni sai kai ka biya buƙatar kai. Qala ma'azallah, ya ce ina neman tsarin Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya, ubangidana ya kyautata zama da ni, bai kamata a ce na ji na zakkiyo iyalinsa ba. Ka gaya min me laifin Annabi Yusuf a nan? Ai asali ma sai ta ce kai wannan mutumin kirki ne, amma sai ta ce to ko dai ka yi ko kuma in sa a kulle ka. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai, ya ce ya Allah, kurkukun shi yafi soyuwa gare ni akan aikata zinan da take kira na in yi. Walla tasrif anni kaidahunna, Allah idan baka taimaka min wajen kawar min da makircin wannan matar ba, asbu ilaihinna, Allah zan watan wata rana zan je in afka mata, wa kun minal jahilin, in zama ni ma cikin jahilai. Don wannan malamai suka ce duk mazinaci jahili ne, ko da professor ne. Wa kanat sababu al-mubashir fi ma lahiqa bihi min adhan. Malai ce sababi na kai tsaye da ya jawo Amir ya fuskanci cutarwa daga mutane, annahu absar rajulani min awani sahibu shurɗai. Wata rana polisawa da ke ƙarƙashin kwamandan polisawa na ƙasar Basra, kamar ka ce a kwamishina, Ko ka ce IG na ƙasar Basra. To yana da polisa a ƙarshen sa wanda suke fita patrol, suke kaza, suke kaza. To wanda daga cikin polisawa ƙanana masu fita patrol, wata ran Amir ya gan shi, wa qad amsaka bi khinaqi rajul min ahli dhimma, ya cikume wuyan wani bayahudi ko banasare cikin wadda aka yi alƙawarin yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da musulmai na cewa ba cuta ba cutarwa, za ku biya jizya, za mu ba ku kariya. Ahli dhimma shine a samu bayahude ko banasare ya zauna ƙarƙashin musulmai, amma yadda zai dinga ba da jizya, ba wanda zai taɓa shi, ba wanda zai cutar da shi, zai dinga biyan jizya, musulunci ya bashi kariya, ya bashi kulawa saboda wannan jizyar da yake biya. An gane shi, sai Allah ya ce illa an yu'ti jizyata an yadin wa hum saghirun, su ba da jizya. To dan haka kaga idan mutum ya ba da jizya, ya kamata daular musulunci kuma ta ba wa ransa da dukiyarsa kariya ai. To kuma sai gashi shi kwamandan nan musulmi ne, wannan police da suka cikume wannan arnan musulmai ne. To me ya faru? Waja'ala yajruhu jarran, wannan police yana jin shi da ƙarfi, yana han bincikarsa, yana jin shi. Wadhimmi yastaghithu nas, wannan kafirin amanan yana cewa jama'a ba mai taimaka min, jama'a agaza min, jama'a ka min ɗauki, yana neman ɗaukin mutane, neman agajin mutane. Ajiruni ajarakumullah, ku taimaka min, ku bani kariya, kuma Allah zai ba ku kariya. Eh, duk wanda ya taimake ni Allah zai taimaka masa. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatar mana hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya yaye wa musulmi wata damuwa cikin damuwoyin duniya, a ranar kiyama Allah maɗaukin sarki zai yaye maka damuwoyin filin kiyama. Shi yasa wannan ka duba fa, gashi ba musulmi ba ne, amma ya san cewa wanda ya bawa wanda za a zalunta kariya, Allah maɗaukin sarki zai bashi kariya. Ya ce wa zai taimaka min, wa zai agaza min, Allah zai taimaka min, Allah zai agaza masa. Ajiru zimmata nabiyakum, ku ba da kariya ma alƙawarin da muka yi da annabinku na cewa za mu ba da jizya, za mu ba da kuɗi, mu samu kariya ma rayukanmu da dukiyoyinmu, babu wanda zai taɓa mu. Ku ban wannan kariya, in kuka ba da kariya gare ni, kun ba wa alƙawarin da muka yi da annabinku ne kariya. Ya ma'ashar muslimin, ya ce ya ku tawagar musulmai. Fa aqbala Amir alaihi, mutane suna ta kallon shi, to dan sanda ya riko shi. Kaga idan yanzu ka je ka sai dan sanda ya bige ka ai. Ya wuce ta nan mutane suna kallon sa, ya wuce ta nan mutane suna, kowa ya kasa, yana tsoron ya taba shi saboda ga dan sanda ya riƙe shi. Kawai Amir ibn Abdullahi kawai sai tun karo inda yake gadan gadan. Wa qala hal addata jizyataka? Amir sai ya ce to kai tsaya arni, jizyar da aka daura muku zaka na biya ka bayar, shine kawai tsakaninmu da su ai. Illa an yuqil jizyata an yadin wamsa, kawai su ba da jizya ne. Ka ba da jizyarka? Qala na'am addaitu, ya ce ƙwarai na ba da jizyata. Faltafata ila rajul masjid bi khanaqihi, Amir sai juya ya kalli dan sandan da ya riko wuyan wannan arnan. Ma turidu minhu, sai ya ce to kai dan sanda, me kake nema a wajensa bayan ya ba da jizya? Abin da yake tsakaninmu da su kawai su ba da jizya ne, kuma ya bayar, me matsalar ka da shi? Qala fa qala, sai shi dan sandan ya ce uridu an yadhhab ma'i liyaksaha hadiqata sahibu shuraqi, ya ce ina so ya bi ni mu tafi da shi mu je lambun kwamishina na polisawa na lokacin, zai je share lambun shugaban yan sanda. A'a, aikinsa ne to? Ai ba aikinsa ba ne ai. Kawai na gan shi na kama shi akan ya je share lambun shugaba. Faqala lidhimmi, sai shi Amir ya kalli wannan kafirin arnan sai ya ce masa atatibu nafsuka bi hadha al'amal, ranka zai so, ranka zai yadda cikin farin ciki da yalwa da walwala ka je ka yi musu wannan aikin, ranka yana son haka? Faqala kalla, sai wannan kafirin ya ce a'a bana so wallahi. Fadhalika yahuddu quwaya, ya ce dalilin da yasa kuma bana so shine idan na je ni aikin gonan nan zai raunana min ƙarfi na. Duk mutumin da ya je aikin gona dole zai gaji ai, zai gaji ai. Idan ka je ka tsugunna kai noma, ka je kai sassabe, ya ce dole ƙarfi na zai ragu.
Wa yashghalni an kasbi quta iyali, ya ce kuma ina da mata, ina da yara, wannan aikin ba biya na za a yi ba, zan je in yi aiki ne kawai haka, idan na yi ba biya na za a yi ba. Lokacin da ya kamata in je in nemo abinci ma iyalaina da matana da yarana, lokaci zai ƙure, kuma ma lokaci bai ƙure ba za su gajiyar da ni a gonan, sai ba zan samu daman na je na nemo iyalaina abinci ba. Idan ni ban kawo ba, zai kawo iyalaina abinci? Dole namiji shi zai je ya nemo wa iyalinsa abinci. Arijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza Allah ya fifita mu akan mata saboda muna zuwa mu nemo abinci mu kawo musu ne. Dan haka ya ce idan yanzu ban je na nemo ba, idan suka gajiyar da ni a gonarsu ba biya na za su yi ba, to kuma ni da me zan ciyar da iyalina yau? Babu ai. Da haka iyalina za su tagayyara, su ba sa ganin tagayyara da iyalina za su yi, kawai suna ganin in je in share musu gona shine abin da yake gaban su. Faltafata Amir ila rajuli, Amir sai ya juya ya kalli dan sandan, wa qala, sai ya ce dan sandan, da'ahu, kai sake shi. Ka ji namiji kamar yanzu fa kai ne ka samu police fa ya zo ya ci kuma kwankwason wani fa, suna tafiya ce kai sake shi. Za ka kalli ɗan sanda ka ce ya sake shi? An kai wasa sai ya riƙe kubiya ya ce yauwa dama kai ne ma ɗayan da nake nema. Kaga shikenan ciniki ya cika. To Amir sai ya ce sake shi. Fa qala la ada'uhu. Dan sanda sai ya ce Amir ba zan sake shi ba. Ah, Amir ya ce ka sake shi, ya ce ba zan sake shi ba. Fa ma kana min Amir illa an alqa ridahu ala dhimmi. Wa qala, kafin ka ce me, Amir yana da mayafinsa kan kafadarsa, kawai sai ya janyo mayafinsa, shi Amir din ya janyo mayafinsa da ke kafadarsa, ya daura wa shi wannan kafirin amanan a jikinsa. Sai Amir ya ce wa ɗan sandan, wallahi kaji na rantse hadda Allah, la tukfaru zimmata Muhammadin wa ana hayy. Yace wallahi tallahi baka isa ka warware alƙawarin da manzon Allah yayi da su na idan sun ba da jizya babu wanda zai taba su, dukiyarsu za ta samu kariya, rayukansu za su samu kariya, wallahi baka isa ka warware alƙawarin da manzon Allah yayi da su ba, ni ina da rai, wallahi sai an kashe ni sannan za ta tafi da shi. Thumma tajamma annasu. Amir da ya sa mayafin a jikin wannan mutumin ya riƙe mayafin, yanzu kaga Amir ya ƙara mai ƙarfi ai. Yanzu shi kuma Amir yanzu ya sa mayafi ya riƙe shi, kaga yanzu idan zai ja mutum da zai ja, ana ta tirka tirka ana yi. Thumma tajamma annasu, kawai mutane suka taru a kansu. An wani abu ne kamar fada, an ga mutum ɗaya na ta jan mutum biyu, kuma gashi da kayan kaki a jikinsa. Me faru? Amir ya ce ku ji fa ya faru. Kai dan sanda haka ne? Sai ce ƙwarai haka ne. Sai ce a to dan sanda baka da gaskiya. Mutane daga ganin Amir ya zo ya ba da kariya, kawai sai aka zo aka taru, aka taimaka wannan mutum aka ƙwace shi. Wa khallasu dhimmi bil quwa, wannan arnan sai aka ƙwace shi hannun dan sanda da ya ga an taru da ƙarfi, sai ce ba ni ko haka ba, kun ƙwace shi hannu ba, shikenan zan je wa shugaba bayani. Amir ya karɓi wannan mutum ya ce kama gaban kai tafiyarka. Aka je aka ƙyale wannan mutumi, dan sanda ya tafi, mutum ya tafi. Fama kana min awani sahibi shurdi illa an ittahamu amiran bin nabbi ta'a. Wannan mutumin da ya je bayani ma shugaba ya ce kaji kaji na samu wanda zai share ma gonarka, amma an samu wani mutumi a garin nan mai suna Amir, ga yadda muka yi har ya tara mun mutane, kaji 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 kaji. Da haka ni ina ga Amir fa gaskiya yana so ya daina yi ga shugabanni ne. Idan ka ba da doka wannan mutumin ya bi, shi ma Amir ya biyayya ai, da haka yana so ya dinga yin tawaye ne. Wannan abin da aka zargi Amir da shi kenan. Waramahu bil khuruj an sunnati wal jama'a, suka zargi Amir da cewa yana so ya fita a cikin karantarwar manzon Allah da kuma jama'an musulmai, yana so ya fita ya zama dan awari. Wa qalu, har ma suka ce innahu imru'un la yatazawwaju nisa. Aka ce ai shugaban yan sanda baka ma sani ba, shi wannan mutumin da ya mana wannan aikin ai asalin sa ma fa wai shi a zaune yake yanzu, shi ya ma bai ma auren mata, ya ki auren mace, bai da aure.
Ka gaji dan Allah, idan za a ma shari'a ya kamata a ce ka yin aure, tunda ba zina kake ba. Auren nan in kana da dama ka, in baka da dama ai sai ka zauna ka ta azumi ko? Manzo Allah ya ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, wanda zai ɗaukan ɗawainiyar aure, manzo Allah ya ce to ya aure. Wanda ba zai iya, manzo Allah ya ce ta azumi, ya dinga cin tuwo ba miya. Eh fa haka zai ta azumi, ya ta azumi. Wallahi malamai suka ce idan matsala ta yi matsala, Imam Nawawi ya ce wani fa idan sha'awa ta yi sha'awa, yana azumin ma ƙara sha'awar yake yi. Shi yana azumin ma sha'awar ƙaruwa take. Yace wannan kawai abin da zai shine ya dinga cin tuwo datsa, kada a sirfa, kada a gyara, a hatsi, a niƙa shaka da dusassa, a zuba maka ba miya, ka dinga ci kana shaƙewa, kana ci kana hawaye. Eh to kaga zai ba za ka yi ci da yawa, ballanta na sha'awar ta dame ka ai. To sai ga dai ko Allah ana samun sauƙi insha Allah. Allah ba da kuɗin yin aure. Da aka sai kaga daga cikin zargi sai aka ce ya ƙi yin aure. Ɗaya, wala ya kullu hamal hayawanati wa albaniha, kuma laifin shi na biyu ma baya cin naman dabbobi kuma baya shan naman dabbobi. Wannan laifi ne? Kowane mutum idan yanzu an zarge shi saboda zai iya ci ya ƙi ci yayi Allah laifi, har za a kai karansa akan wannan a ce a tuhume shi. Akwai mutumin da Allah madaukin sarki abin da kai za ka yi ci Allah ya haramta masa, bai isa ya ci ba wallahi. Allah mai sarki yana kallo amma bai isa ya ci ba. Akwai wanda bai isa ya ci naman kaza ba, in ya ci naman kaza sai ya kusa mutuwa. Ko akwai mutumin da bai isa ya ci kifi ba. Akwai wanda yanzu kana so a kai shi asibiti yanzu nan, ka zuba masa madara a cikin abu, ka yi da madara ya ci ya gani, yanzu nan za ka kai shi asibiti. Akwai wanda na san shi in ya kuskura aka zuba ruwa a randa ya ɗiba ya sha, to shikenan ya shiga uku shi kuma. Kowa da irin abin da Allah ya yi shi. Wani zaka samu baya cin tafarnuwa, wani zaka samu baya cin kaza, wani zaka samu baya cin kifi. Akwai wanda kwata-kwata a rayuwarta na san ta bata ma cin nama. In dai aka ce wannan abin nama ne sunan shi, ko naman me ba ta ci. Haka Allah ya yi ta. Idan mijinta ya siyo sai ta dafa ta dafa ta juye masa gaba ɗaya abinsa, shi da yaran su zauna su ci, ko kallon su ba ta yi, ko dan da miyar ba za ta yi ba. Akwai wanda shigo baya cin agwagwa. Ya bar nama? Sai ka ji wani kuma yana ga agwagwa da yake so. To yanzu idan yanzu Allah haka ya halicce ka, ba za ka iya cin wannan abu ba, gashi kana kallo ba za ka iya ci ba, to ya za a yi da kai? Laifi kai Allah? Ba laifi ko Allah ba. To ka ji daga cikin zargin shine ya ƙi yin aure, baya cin nama, baya shan nono. Ya ta'ala ala gishiyani majalisul wulati. Kuma sanan duk lokacin da ya zo wucewa wajen ƴan zaman fada, ƴan barandan fada, duk lokacin da ka je ka ƙofar fada zaka samu akwai mutanen da suke taruwa a ƙofar fada. Idan ya zo wucewa sai ka samu mutanen da suke zaune a wannan ƙofar fadan, sai ya ɗauke kan shi daga kallon su, baya son kallon su, saboda yana ganin wasu mutane da sun kashe zuciyarsu su je su nema sun iso sun zauna, a ciro musu tire, a ciro musu abinci daga gidan sarki su ci su watsi. Wa rafa'u amrahu ila amir Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Ƙara ta kai har gaban, har sai da aka headquarter musulunci garin Madina da garin Basra, aka rubuta wasiƙa har gaban Sayyidina Usman Ibn Affan, lokacin shine khalifa. Aka ce ga wani mutumi fa, ga matsalarsa, ga matsalarsa, ga matsalarsa. Shikenan a ƙa'idar shugabanci idan ka ji ana korafi akan mutum ba za ka bari ba, dole za ka bincika ai. Yawwa, idza habu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala ta'asu min rauhillah, dole za ka yi bincike ai. Wa amara al-khalifatu walihi ala al-Basra bi an yadu Amir bin Abdullah ila majlisi. Sayyidina Usman sai rubuto wasiƙa ma gwamnan garin Basra cewa ka kira wannan mutumin da aka rubuto min korafinsa, ka zauna da shi a Gamman House a fada da ka kai gwamna, ka zauna da shi ku tattauna, wa an yas'alahu amma nusiba ilai. Wayan abubuwan da aka jingina masa cewa yana so ya fita a sunna, yana so ya fita a cikin tawagar musulmai, baya auren mata, baya cin nama, baya shan nono, ya tambaye shi ya ji bayanin bakinsa. Dan adam ne ai, yana da dama a tambaye shi a ji korafe korafansa shi ma. Wa an yarfa lahu khabrahu. Usman bin Affan ya ce kuma duk abin da ka ji report da ka hada, to ka aiko min report in tattaunawar kuma da shi. Ka duba adalci.
Mutum ɗaya ne za a tattauna da shi, amma sai an aika wa shugaban duniya. Saboda Usmani ya san idan aka zalunci Amir a gaban Allah ba zai tsira ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka shugabanci mutane ba za ka ɗaga kafar ka a gaban Allah ba sai an muku hisabi da kowa kayi free. Kada ka ce in kana da mata kai ma haka ne. In muka yi wannan hadisi sai mutum yana ganin shugaban kasa, gwamna, babu. In kana da mata haka ne, in kana da ƴaƴa haka ne, in kana da ƙanne haka ne. Wallahi duk kullukum ra'in wa kullukum, kowa abin ai muna ciki ai tsindin ma. Su sai su tsira, kai in baka saba Allah ya kona ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai ka samu kana zaluntar matarka, Allah sai babbaka ka. Kana zaluntar ƴaƴanka, Allah sai ya kona ka. Kana zaluntar ƙannanka, Allah sai ya kona ka. Ƙannanka kana kallo suna fita yadda suka dama baka damu ba. Allah me yasa ba zai tambaye ka ba? Kullukum ra'in. Kiwo Allah ya baka, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Idan kana kallo kanwarka za ta fita dawo gida ƙarfe 11 dare, hira ta fita da saurayi sun yi kwana, sun ƙara kwana, sun ƙara kwana. Wallahi azim zaka wa Allah bayani. Yarka ce zaka wa Allah bayani, yayarka ce zaka wa Allah bayani da yaran da kowa yana ji. Kar ka yi tsammani wai su kaɗai ne ke da matsala. A'a, kowa yana da kiwo. Idan kana da ƙanne za ka yi bayani, in kana da mata za ka yi bayani, ya matarka take fita, da suwa matarka take mu'amala, me harkan matarka, kai ya kake da iyalin naka, ya kake zaune da su, ka riƙe su amana, kana zaluntar su, duk sai ka Allah bayani. Yasa manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kowa sai Allah ya tambaye shi, kuma kowa sai Allah bayani. Bayani dalla dalla za ka yi, falle falle za a buɗe, da safe, da rana, da daddare, a wuce yau, a je gobe, a je jibi, daga ran da kai aure har ran da ka mutu sai ka yi bayani. Allah ka sa muna cikin masu tsira. To Usman ya san hatsarin haka, shi yasa ya ce duk abin da aka yi kuma a rubuta mai report a tura mai. Fastada walil Basra ta Amiran, gwamnan garin Basra sai ya kira Amir. Suka zana wa kala sai ya ce na amiral mu'minin aqala Allah baqa'ahu. Shugaban mu'minai na duniya, Allah madaukakin sarki ya tsawaita rayuwarsa, amarani an as'alaka an umurin nusibat ilaika. Ya umarce ni da in tambaye ka wasu al'amura da aka jingina su gare ka. Akwai su ƙorafe ƙorafe a kanka, akwai wasu zarge-zarge a kanka. Faqala Amir sai ya ce sal amma amara bihi amirul mu'minin. Ya ce ya kai gwamna, tambaye ni duk abin da ka san shugaban mu'minai Usman ya ce a tambaye ni, ka tambaye ni, wallahi zan baka amsa. Shi yasa Ibn Kathir a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya yake cewa Amir ya ma ga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai bai samu haɗuwa da Annabi ba ne. Yana cikin bakaya, yana cikin wadda suka zama sun rayu a zamanin manzon Allah amma ba su samu daman ganin Annabi ba. Shi Ibn Kathir kai cikin Al-Bidayatu wan Nihaya a ƙarƙashin tarjamar Amir bin Abdullah Tamimi. Faqala malaka ta'azifu an sunnati rasulillah. Gwamnan sai ya ce to kai Amir, wai me yasa kake kauce wa sunnar Manzon Allah ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce wata rana ya shigo gidansa sai ya samu wasu mata guda uku sojina na Aisha suna hira, da suka ga manzo Allah ya suka fita. Na yi take cewa ya manzo Allah, ka san wannan me suka zo yi? Annabi ce a'a. Ce ai ɗaya cewa ta yi ba za ta yi aure ba, za ta dinga sallah dindindin kawai, ta dinga bautar Allah, ba ta yi aure ba. Manzo Allah daga jin wannan sai ya ce a'a, man raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kauce wa ya kyamaci sunnata ta aure, ya ce ba zai yi aure ba, manzo Allah ya ce to bai tare da ni kan wannan sunnar a gobe kiyama. Yasa kake ganin annabawa suke aure kuma suke son su hayayyafa. An gane? Da aka aure sunnar Manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce bu ilayhi min dunyakum, cikin duniyar kun nan abin da aka sa mun san su, manzon Allah ya ce atibi, tirare, wan nisa, da mata, wa qurrat aini fi salati, an sanya mun farin ciki idan ina sallah. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa yayi aure kuma yake da zuriya. Annabawa suna da aure, suna da zuriya. Annabi Zakariya ya ce rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Allah ka bani zuriya ta gari, Allah kai ne mai jin addu'ar bayinka. Da haka annabawa suna aure kuma suna neman zuriya. Sai su kai me yasa ba ka so kai aure? Kake kaura cewa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata aba anta tazawwaj, ka yadda kai aure. Faqala Sai ce ma taraktu zawaja uzufan an sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai na ƙi yin aure dan kaucewa sunnar annabi ba ne. Ni ba wannan ba ne case ina. Kada a juya mun magana a ce kyamar sunnan manzon Allah nake, a'a ba layina ba ne wannan, ba kyamar sunnan annabi nake ba. Fa ana ya ce ni Amir ashhadu annahu la rahbaniyata fil islam. Na sani babu ruhbaniyanci a cikin musulunci. Ruhbaniyanci shine mutum ya zauna dare da rana, safe da yamma, bautar Allah yake, ba zai yi aure ba. Ba yi da aiki sai bauta. Da rana zai wunda azumi, da daddare ya kwana na sallah. Manzo Allah ya ce la rahbaniyata fil islam. Annabi ya ce babu wannan a cikin musulunci. Shi yasa Amr ibn al-As lokacin da ya aura wa dan shi, yau Abdullahi dan shi aure, sai dan zagayo gida ya ji labarin zaman matarsa da ɗansa. Sai zai samu matar Abdullahi sai ce tabiyar Allah, wai ya ke zaman da mijinki ne? Ta ce kai, mijina mutumin kirki, mutumin ƙwarai, duk wanda ta samu Abdullahi a matsayin miji ai ta more, sai dai har yanzu bai san muna da shimfiɗa ba. Kaga yanzu ta yi kawaici ai ba za ta kalli baban mijinta ta ce ɗanka bai taɓa tarawa da ni, bai taɓa saduwa da ni, ai kaga bai tsayi ba ko. Amma baban sai gani, sai kai karan shi wajen annabi. Mazala an kai karan Abdullahi, mazala ya zuciya suka da shi Abdullahi dan Amru. Mazala sai ce labari na samu cewa wai kana wuni da azumi kuma kana kwana kana sallah kuma kana da mata amma ba abin da ya hada ku. Yace ƙwarai ya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, inna li nafsika alayka haqqan, ranka yana da haƙƙi akan ka na ka huta, wa li jasadika alayka haqqan, jikinka yana da haƙƙi akan ka, wa li zawjatika alayka haqqan, matarka tana da haƙƙi akan ka. Manzo Allah ce baƙonka ma yana da haƙƙi akan ka, in ya zo ku samu lokaci ku zauna ku hira. Amma kawun da azumi ana sallar isha ka kabbarta qiyamul layl baka yi sallama ba sai an kira as-salatu. Ha, annabi ya ce ya haka? Annabi ya ce ka rage. To ya ce ni na sani babu ruhbaniyanci a musulunci. Su ma masu ruhbaniyancin ai ba Allah ne sa su ba. Wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabna alaihim illa ibtigha'a ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Allah ya ce ruhbaniyancin nan ba mu muka sa su ba. Su suka ga dama suka zauna suka yi meeting suka kiro kansu abin nan. Allah ya ce amma hakan ma ba su kiyaye ta iya kiyaye da ya kamata a ce sun yi ba ma. An gane? Dan haka ya ce na sani annabi ya hana ruhbaniyanci. Wa innama ana mur'un, ni mutum ne, ra'a anna lahu nafsan wahid, ina kallon kaina cewa raina ƙwaya ɗaya ne. Ba mutum mai rai biyu ai. Babu. Ni na sani raina ƙwaya ɗaya ne. Zuciyata ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, babu mutumin da yake da zuciya biyu ma ballanta na rai ɗaya. Raina ƙwaya ɗaya ne. Kuma ɗayan nan daga ran da Allah ya zare shi shikenan duk wani labari ya ƙare. Faj'alaha lillahi, da haka sai na ɗauki wannan ran nawa gaba ɗaya na ba wa Allah ita. Wa khashiya an taglibahu zawjatu alaiha, sai nake jin tsoron kada in zo in auro mata, ran da na ba wa Allah ta Allah ce ta zama duka, Allah zan to hidima da wannan ran. Sai nake jin tsoron kada in auro mata ta zo ta fi ƙarfin ran nawa a biyayyen da zan wa Allah, ya zama wani sashin lokuta na na ba wa matata ban ba wa Allah ba, na riga na ba Allah raina duka. Shi yasa na haƙura da mata na bar wa Allah raina. Shi yasa an ba ku manta ba mun karanta sati biyu da ya wuce, yayi addu'a ma ya ce Allah ka cire min san mace a raina. Yace da mace da katanga ɗaya yake kallon su. Da mace da katanga fa, ba irin ka in ka ga bureziya ma sai kai mani ba fa. Akwai wanda na san shi wallahi saboda zunzurutun sha'awa da Allah ya masa, idan ya zo ta wucewa ta ƙofar gida ya ga an shanya breziya na mata, to in ya samu waje sai ya shiga ya wanka ta ƙasar suwana. Yana da mata guda uku. Ranne zo same ni ya ce min ya ga wata yarinya ta wuce tana alama yar anguwan nan ce, da haka yana so ya ƙara aure. Yace matan ka nawa? Yace uku. A shekara 5 kai mata uku, yanzu ta huɗu za ka yi? Yace shi yana gan ana goma ma, goma da ƙira za su ishe shi. Nace masha Allah. Ba sai da mu ce masha Allah ba. Eh fa. To kaga shi yana ganin, Amir yana ganin cewa idan aka bawa in yana da aure dole ne sai ya ba matan nan haƙƙi na a matsayinsa na matarsa, Su zauna su tattauna, ta ya biya mata buƙata, ya mata kaza, ya mata kaza. Sai ki gani shi kuma yayi haka kaman za ta hana shi wasu sassan bautarsa. Shi yasa ya ce, shi yasa kawai na haƙura da auren. Da haka ni matan ba sa gabana fa, ba sa gabana. Faƙala, sai aka ce to an ji wannan, kaga hujja ce karɓaɓɓiya ai. Dama auren ba dole ba ne, yana zama dole akan ka ne idan ka gagara kare kanka. Aure na zama wajibi idan ba za ka yi kare kanka daga abubuwan da za su halakar da kai ba. Sai aka ce to wannan mun ji hujjarka karɓaɓɓiya ce. Ƙala malaka la ta'kul laham, aka ce to me yasa baka cin nama? Me yasa baka ci? Faqala, sai ya ce bal akuluhu, ya ce a ina cin nama fa. Idza ishtahaituhu wa wajadtuhu, idan na yi kwaɗayin naman kuma na samu to zan ci. In na yi kwaɗayin nama kuma sai na samu to zan ci. Amma idza lam ashtahihi, ya ce amma idan ban yi kwaɗayin naman ba, aw ishtahaitu, ko na yi kwaɗayin naman, wa lam ajidhu, kuma sai ban samu ba, fa ni la akuluhu, to ai ba zan ci ba. In na yi kwaɗayin sa, in na samu zan ci. In na yi kwaɗayin sa ban samu ba, to ba zan ci ba. Kuma ko da na gani in ban da kwaɗayin sa to ba zan ci ba. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa nama so ake dan adam ya zama yana cin sa idan yana da sha'awarsa, saboda yawan cin nama da yawa yana sabbaba wa dan adam cuta da yawa. Ah, Ibn Qayyim shekara nawa yana magana? Shekara kusan 800. Amma yanzu daga ka samu matsalan uric acid, mutum ya fara girma, kafar shi gwiwar shi tana ciwo, sai a ce ka daina cin me? A'a. Na da illa ba? Kuma kai sai Allah ya yi kamayan nama. Eh fa, idan Allah ya ga dama, sai abin da ka fi so, dan Allah ya gwada imaninka, sai Allah ya ɗora ma jinya da za a hana ka ci. Kai Allah fa na rufa talaka asiri fa. Dama naman ma daga layya sai layya, layyan ma sai makwabta sun yi laski aiko masa. Kaza kuma dama daga azumi sai azumi, sai ya je asibiti a ce ka daina cin nama, to dama ina ya gan shi, gaba ta je, gaba ta kai mu gobar ta a Jos. Dama baya samu aka ce daina ci, kaga lafiya lafiya. Shi yanzu dama idan ma bai kawo gida, idan bai saba yana dan ina ma in samu kuɗin siyo kuma 200 a ɗan miya a gidan nan, shi kenan ya samu hujja zai ce matansa ha ba za a ci nama ba saboda likita ya hana ni. Dama ba kuɗin siya. Idan Allah ya so kuma sai ya ga mai kuɗi wanda da naman miyan gidansa ma dabba ake yankawa. Allah idan ya je asibiti, dan Allah ya so ya jarrabe shi, sai a ce babu cin nama, babu shan madara. Allah ce tuwanka ɗan curi 2, 3, 4, 5, shinkafa cokali 3, ka sa ganye cokali 30. Kaga ya zama zomo. To an ce ka ci shinkafa cokali 5, ka sa ganye cokali 30, ba ka zama zomo ba? Zomo ne an yi zo ya samu to an ce cinye ganye dan abin da ya rage na shinkafa ya suɗe ba? To amma idan Ubangiji ya so ya jarrabe ka, haka zai jarrabe ka dan ya ga ya za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. Da haka Amir ya ce ni wannan shi ne ƙa'ida na da nama, amma ba wai bana ci ba ne. Malamai suka ce wannan rayuwar wallahi azim idan ka ɗauke ta za ka huta. Ita ce rayuwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha take cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu abu sai ya ci, idan bai samu ba Annabi baya zuwa nema. Annabi baya zuwa nema, in dai akwai to zai ci, idan babu fa baya nema. Nana Aisha take cewa idan manzon Allah ya yi sha'awan abu sai babu, sai ya haƙurtar da ransa. Idan kuma ya samu kuma sai ya ci. In ya samu ma idan ranshi yana so sai ya ci. Wani lokaci zai samu din ma amma sai ya kyautar. Sallallahu alaihi wasallam. Fa qala malaka la ta'kulu jubun, aka ce to mun ji wannan ma kai free. Me yasa baka cin cikui? Mun san cikui ai. Me yasa baka cin cikui? Qala sai ya ce to maganar cikui kuma inna bi mantiqati fiha majusun. Mu muna wani yanki ne ƙasar Basra, muna wani yanki ne wadda akwai majusa masu bautan wuta da rana, su ne majusawa. A can muke yasnauna aljubun, asali su ne mutanen da aka sani sun ƙware wajen yin wannan sana'ar. Kasan akan samu mutanen da zaka samu a cikin al'umma akwai sana'a da su suka fiye yi ai. Aka san a wannan yare kaza, kabila kaza su suka fiye yin wannan abin, nasu yafi kyau, ai suka fi ƙwarewa, suka fi iya. Yace to su suke yi. Wa hum qaumun la yufarriquna bainal maytati wal madbuha.
Su kuma dama da yake bautan wuta suke yi, idan suka samu dabba da wanda aka yanka da wanda ba a yanka ba, kawai za su ɗauki abin sinadarin da ake yin cikin da shi, kawai su yi cikin ne, babu ruwan da yake ba musulmai ba ne ai. Kaga kenan suna yin cikui da me? Da mushi. Wa inni la akhsha an takuna min fahatu allati suniya biha aljubn min shatin ghayr madbuha. Yace ina jin tsoro ya zama sinadarin da ake ɗauka a jikin dabba ake yin cikun da shi ya zama sun yi shi daga dabbar da ba a yanka ba, in je garin cin cikun in ci haram. Manzo Allah kuma ya ce kullu lahamin nabata min al-harami ko min as-suti fannaru aula bihi. Manzo Allah ya ce dukkan naman da ya tsiro a jikinka tsiro ɗaya daga haram ya tsiro, annabi ya ce wutar jahannama ranar kiyama sai ta kona shi sannan zaka shiga aljanna. Za a kona da yawa fa. Allah yanzu ka gaya min a cikin masu sana'a, waye a cikin sana'a sababu jagwal? Magana ta Allah fa muke. Waye cikin sana'a shi ba jagwal? Babu. Sana'ar ka ce ba jagwal ba, zai yi wahala ma ai. Zai yi wahala. Wani ce min yayi idan ma baka dan harƙalla hakan nan fa dukiyar ma ba ta taruwa. Sha kai kalla abin. Nace me yasa? Yace kuma haka idan ba za ka bari a cuce ka ba, wallahi ba za ka yi gudanar da kasuwancinka ba. Yace da kana kallo za a cuce ka saboda kai ma kana dan cutar ta wani gefe, amma kar ka bari a cuce ka yanzu a karya ka. Shi wannan shine philosophy sa a babin kasuwa. Dan kasuwa ne ko mai arziki. Yace kana kallo a dan cuce ka din shine kasuwanci zai tafi, amma idan ka rufe ƙofar kirb ba za a cuce ka ba, kasuwancin ka ba zai je ko ina ba. Yace amma kar ka bari a cuce ka da za a karya ka, saboda kai ma dama akwai wasu gefe da wasu abubuwa suna dan faruwa. Yace haka za a compensating an je kiyama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illallah. Kai Allah ka sa muna cikin masu tsira. Fama shahida shahidani minal muslimin. Amir ya ce idan na samu shaidu biyu cikin musulmai sun ba da shaida ala annahu jubnun suniya bi min fahatin shatin madbuhati akaltuhu. Na samu mutum biyu musulmai shaidu suka ce wannan akuyar sinadarin da aka ɗauka aka yi cikui da shi a jikinta akuyar an yanka ta, ya ce ina ci shi ma cikuin ai. In yanzu ma na musu a kawo cikui a gani, in samu mutum biyu musulmai shaidu su tabbatar min cewa wannan cikuin an yi shi daga sinadarin dabba da aka yanka ne, wallahi zan ci. Kaga yanzu shi yana so ya kare kansa ne daga wutar jahannama ai. Wai faqala aka tunan ma mun ji kayi firi, wa ma yamna'uka min an ta'ti wulatu. Sai gwamna ya ce to kai me yasa baka zuwa fada? Yanzu wannan laifi ne? Me yasa baka zuwa fada? Wa tashhadu majalisahum, baka zuwa a zauna a majalisar sarakuna a tattauna da kai, me yasa baka yi? To faqala Amir ya ce to nan ma fa ina da ansa. Inna fi abwabikum kathiran min tulabil hajati. To ai ina ga ƙofar fada taku ina ganin mutane da yawa ai. Aka ce ƙwarai. Yace to wayannan mutane ai duk bukatu suke da a wajen ku ai, suna da buƙata da ku ne ba? Gwamna ya ce eh ƙwarai suna da buƙata ne a wajen mu. Kala sai ya ce fad'uhum, to su din da suke da buƙata a wajen ku ku kira su ilaikum, ku kira su zuwa gare ku, waqdu hawaijahum ladaikum, bukatun da suke nema a hannunku ku biya musu bukatunsu, tunda su suna da buƙata shi ta suka zo ai, to ku kira su ku biya musu bukatunsu. Watruku man la hajata lahu indakum, duk wanda bai da buƙata a wajen ku to shi ku bar shi, kar ku ce sai ya zo a dole, tunda bai da buƙata da ku, ai in ya zo ma ya zama liability ai. Ko kuna gano nan karatun? Kaga yadda duniya take da lafiya lau, mutane suke da tsoron Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Annabi ya ce qarni mafi alkhairi shine da na rayu a ciki, Amiri na ciki. Manzo Allah ya ce sannan sai wanda suke biyo bayan su, sannan sai wanda suke biyo bayan su. Manzo Allah ya ce la taqumu sa'ati illa ala ashrarin nas. Kiyama ba za ta tashi ba sai akan mutanen da suka fi kowa lalacewa, a shararan mutane. Shi saka ganin kullun duniya tana yin baya yi. Duk mutumin kirki ko a unguwan mutumin kirki ya mutu sai ka samu ba ku da irinsa kuma. Haka ne? Yanzu ka auna ka gani, duk mutumin da kake ganin kai wane na Allah ne, na Allah ne 100%, in ya mutu a anguwa to sai a rasa kuma waye madadinsa, babu.
Sai can a ce to ga can wani dai shi din 50-50 ne. Khaladu amalan salihan wa akara sayyi'a. Idan ya dan samu aika aika zai aika aika. Idan lokacin kuma bin Allah ya zo kuma zai ba Allah. Shi kawai yana nan kafarsa biyu ne kawai. Fariqun fil jannati ne. Wani lokaci aikin aljanna, wani lokaci ko fariqun fis, wani lokaci ma aikata ayyukan yan wuta. Shi dai haka yake rayuwa, amma dai shi ne dai hakan dai mutumin kirki. Haka ne. Allah haka ne. Allah karfa mana asiri. Rufi'at aqwalu Amir bin Abdullah ila Amirul Mu'minin. Malai ce an rubuta tattaunawan da Amir suka yi da gwamnan garin Basra, sai aka yi taking down, aka rubuta report, aka tura wa Amirul Mu'minin Usman bin Affan, aka kai wa Amirul Mu'minin Usman bin Affan, falam yajid fiha nabzal liqa'a. Sayyidina Usman sai ga to a wayannan abin da wannan bawa Allah ya faɗa, kuma ka duba gwamnonin ma da yake Allah ne. Kaga in wani yanzu misali idan da gwamnan bai da tsoron Allah, to da zaka samu a abin da aka rubuta zai tamfarin ba, sai ya canza wasu wajajen, ai ya zama dole dai mai laifi ne ba. Amma da yake dukkan su mutanen ƙwarai suna cikin karni mai tsada, shi Amirul Mu'minin na ƙwarai, gwamnonin na ƙwarai, talakawan na ƙwarai, yadda aka tattauna da shi exactly word to word haka aka kai wa Sayyidina Usman word to word. Allah ya sa muna ganewa. Da aka kai masa Umar, Sayyidina Usman sai ya ce to ai ni a wannan maganar ban ga wani abu na kin biyayya ga shugabanci ba, ban gani ba ai. Aw khurujan ala sunnati wal jama'a, ko ban ga inda yanzu ya kauce wa sunnar ma'aiki ba, ko ban ga inda yanzu yake so ya kauce wa jama'a musulmi ba, ban gani ba. Ra'ayi ne, in yana ga dama ya aure, in ya ga dama ya ki, in ya ga dama ya sha nono, in ya ga dama ya ki, in ya ga dama ya ci nama, in ya ga dama ya ki ci, in ya ga dama yana da buƙata ya je ƙofar fada a biya masa buƙata, an babu kuma kama gabansa. Idan yanzu aka ce duk talakawan garin a lokacin za su zo ƙofar gwamna, duk mutanen garin kowa zai faɗi bukatarsa, gwamnan garin a lokacin zai iya biyan musu buƙata ne? Ba za a iya ba. Dan adam fa sai Allah. Eh, dan adam wannan sai Allah. Allah ya dan adam da wani hali. Malamai suka ce rashin faɗin Allah da ke cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne talakawa masu buƙata a wajen Allah. Allah shine abun godewa kuma shine mawadaci. Ka gane wani abu, ku riƙe wannan karatun. Wata formula zan bamu a rayuwa. Duk lokacin da kake da matsala, sai Allah maɗaukin sarki ya biya maka wannan buƙatar taka akan wannan matsalar, to wata matsala ta ƙara buɗuwa a kanta. Haka ne? Kun yarda? Bari mu ba mu misali. Idan yanzu ka samu saurayi ɗan shekara 20, ya ɗan fara samun kuɗin shi, zai fita aiki samu dubunsa ɗaya, dubunsa biyu, an gane? Sai ya ce me yake so? Aure ba? Zai ga a rayuwarsa a duniya bai da matsala in ba auren nan ba. Idan baban shi ya ce kaɗan ya haƙuri ba yanzu ba, sai fara gaba da babansa. Allah sai fara gaba da mamarsa. Sai ce wallahi baba idan ba a mun ba zan kawo maka ɗa gidan nan kuma dole sai ka riƙe. Shi yana ganin a duniya idan an masa aure matsalar shi ta riga ta kau ba? Haka ne? A lokacin da bai da auren wannan ne kawai matsalarsa. Haka ne? In ya ga yarinya yana so aka ce kai addu'a ko akwai alkhairi ko ba zai ce ko ba alherin Allah ya bani ita kawai. Shi ya shirya mata. Lokacin da aka ɗaura masa aure yau, yau an ɗaura masa aure, Asabar, Lahadi ya je ɗakin amarya ba? Idan tashi zai fita da safe, sai da ce masa ba ni da makilin, ba ni da brush, da yake da zan yi aure na baro su a gidanmu. Jiya wa yake tambayarsa wannan? Wannan ba matsala ba ce? Babu tumatir da za mu yi girki da shi. An kawo masa ɗan gara airtime, free airtime. Yana ganin kamar abin haka kullum kullum zai zama. Daga ya cinye garar, ta ce masa ba shinkafa, ba masara, ba taliya, ba mai, ba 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 ba. Idan aka samu wanda yake ɗan tarbiya kaɗan sai ya ce to Allah ya kawo kuɗin siya. Idan aka samu wanda kuma bai da hankali da yawa, abin da zai fara shine zagi. Kaga a lokacin da da yake ganin auren ne kawai matsala, yanzu da aka dai auren ciyarwa ya zo kanshi, haka ne? Kuɗin haya da a gidan babansa yake kwana, kuɗin haya ya zo kanshi, haka ne? Idan yanzu daga shi sai matan ne, Daga an yi wata 9 sun zama suna su uku ba. Shi wannan yaron kai zaka mar suna, kai zaka yi a girkin abinci suna kai zaka yi. Shi ma karan kansa yaron yanzu shi ma ya zo da liability irin nashi. Kullum sai a ce maka sai ka siyo sokawen 50. Manta ya ce wallahi. Ya ce wallahi. Kullum fa sai ka siyo, kun san sokawen 50 na yara. Me? Pampers. Da wannan bai cikin ajandarsa, matsala ta zo ko bata zo ba? Daga lokacin da yaron a yau pampers 50 50 yake siya, zai ce kai abin nan fa yaron yana kai wata 4 5 sai a ce to wallahi nono baya riƙe shi, sai an fara siya mai Cerelac yana 120, kuma a rana guda 4 zai sha. Baban da samun shi 1,100 ne ko 1,500, yana ganin cewa ai mata huɗu ma zai iya rikewa, mace ɗaya ai ko da kwai zai riƙe ta. Yanzu sai yana ganin 15 ɗinsa fa ba inda za ta je. Suna zaune da matar ba kallon juna za su na yi ba, nan ana kaman wasa, ana dan zaune ana hira ana wasa, sai ka ce ta fara amai, ta fara yawo, me zai faru, wai me ne? Sai da ce wani cikin ne mana. Sai ce ah, irin wannan lodin zai ƙara zuwa ya ƙara ƙaruwa, eh mana. An gane? Sai ka ji an ce yaron nan ya fara haƙori, shi ma wannan liability ne. Matar ita ma za ta je awo, za ta je asibiti. Kaga a lokacin da kake ganin matsalar ka ƙwaya ɗaya ce, idan Allah ya solva maka ita, nawa ne suka buɗu? Da yawa. To shi yasa Allah ya ce ayyuhan nasu antumul fuqara'u, masu ku masu buƙata ne a wajen Allah. A lokacin da kake ganin wannan abin kake so a wajen Allah sai ya baka, to wani zai ƙara zuwa kuma dole sai ka koma wa Allah. Ya sai ka ce to ya Allah a sauke ta lafiya, ya Allah kuɗin pampers, ya Allah kuɗin Cerelac, ya Allah kuɗin gidan haya, ya Allah. Kaga dole dai kana komawa zuwa ga waye. Ghaira anna zalika lam yudfi nara sharri. Malai ce duk da wannan abin da Amir yayi, dan adam kake dan adam. Shi yasa Allah ya ce mu dinga neman tsari daga sharrin dan adam. Minal jinnati, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Dan adam ma yana da sharri. Dan adam akwai shedan, shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Dan adam akwai sharri, akwai shedan a cikin dan adam. To duk da Amir ya ba da wannan ansoshin ma Sayyidina Usman, ba ya kamata a bar shi ba? Naga ya firi yayi. Ina mutanen garin Basra da wayannan tawagar polisawan wanda aka yi rigimar da su, sai suka yi ƙyale shi kuma. Wa kathura alqila wal qala hawla Amir, kawai sai aka zo garin Basra ake ta ake ta cece ku ce, a mutumin da kaza ne ma, a mutumin da anya ma ba kaza zai zama ba, anya ba kaza zai yi ba, anya ba abu kaza, ka gane ai, a ta ƙoƙarin yi maka sharri. Kai wa kadat takunu fitnatun baina ansari rajuli wa khusumihi. A kaman wasa, wasu suna goyon bayan Amir, wasu suna goyon bayan wannan abokin rikicin Amir dan sandan. Sai zama tsakanin ƴan uwan shi wannan arnan da Amir ya bashi kariya da tawagar ƴan sandan nan, sai ya zama kowa yana taking side. Kaga yanzu gaba kaɗan idan ƴan uwan ɗan sandan, ƴan uwan wannan arnan da wanda suke goyon bayan Amir da wanda suke ganin Amir yana kan gaskiya aka haɗu aka zama jama'a, to sai a ce za a yi faɗa da su waye, da ƴan sandan nan. To da aka fara ganin wannan abin yana so ya faru, fa'amara Uthman radiyallahu anhu bi tasiri ila bilad Sham. Sayyidina Usman sai ya rubuto wasiƙa, ya ce saboda mu kashe wutar fitinan nan kada ta tashi ta yi nisa, ina umartan Amir a gaya masa ya tattara kayansa ya bar ƙasar Basra ya koma ƙasar Siriya. Ba shi kenan ba? Tunda a can ba a can rigima ta faru ba yi. Ya tattara ya koma ƙasar Siriya. Wattikhadi hadar al-iqamatu lahu, kuma ya riƙi nan a matsayin mazauninsa, a nan zai rayu. Wa ausa walihi ala Sham Muawiya ibn Abi Sufyan, Sayyidina Usman sai rubutawa gwamnan ƙasar Sham cewa an yuhsin istiqbaluhu, cewa ka kyautata zuwansa. Ku kula, wa an yar'a hurmatahu, kuma ya kiyaye masa mutuncinsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa.
Da a garin Basra Amir ordinary mutumin gari ne kawai. Ordinary mutumin gari ne. Idan Allah madaukin sarki yana so ya daga darajarka, Allah madaukin sarki sai ka maka wata jarrabawa. Yanzu ka ga da ordinary mutum ne, ba ma wanda ya san shi, gwamnan Basra bai ma san shi ba. Amma yanzu saboda wannan abin ya faru, sai aka rubuta wa Muawiya, gwamnan ƙasar Syria, cewa ga Amir nan yana zuwa, kai nake so ka fita a matsayinka na gwamna, ka tare shi, ka karɓe shi, komai na ɗawainiyar rayuwarsa a ɗaura wa gidan gwamnati. Ci gaba ko ci baya? Ci gaba. Kuma Umar yake cewa an yar'a hurmatahu, a kiyaye masa mutuncinsa da ƙimarsa da darajarsa da martabarsa. Idan yanzu shugaban ƙasan duniya kamar Sayyidina Usman ya gaya Muawiya wannan abin, kana ga Muawiya zai lagwalagwa da riƙen Amir? Duk lokacin da Allah masarki ya jarrabe ka da musiba, to Allah na su daga darajar ka ne. Shi yasa manzo Allah yake cewa idza ahabba Allahu abdan ibtalahu. Idan Allah madaukin sarki yana son bawa, to sai Allah madaukin sarki ya jarrabe ka. Wannan jarrabawa sai da zamanto maka ɗaukaka. Idan Allah yana so ya daga darajar ka, sai ga sai Allah madaukin sarki ya kawo maka wani abu wanda kai za ga ba haka ka so ba, to amma Ubangiji sanadiyan wannan sai Allah ya daga darajar ka. An gane? Sanadiyan wannan zai zalunce ka, sai ya zama maka hanyar arziki. Za a iya barin ka da matsala, ka shiga damuwa, amma sai ya zama maka hanyar wadata. Haka ne? Haka Ubangiji yake al'amuransa. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu tashi wa fil yawmin ladhi azama fihi Amir. Za mu ji labarin ran da Amir ya tashi zai bar gari, yaya mutanen garin Basra kuma suka tada hankalinsu. Sannan za mu ji kuma hadisai da suka zo kan haƙuri akan jarrabawa idan ta zo mutum. Wannan yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Dukkan mu ma. Malam, muna neman bayani akan hukuncin wadda sallah da kuma lokutan da suka dace a haɗa sallah. Bin na fahimci tambayar yana magana akan aljamu bainas salatain ne ba? Aljamu bainas salatain ne, haɗa salloli guda biyu, musamman da yake muna cikin lokaci na ruwan sama, muna cikin lokacin damuna, ba a haɗa sallah. Malamai suka ce ita dai sallah, inna salata kanat alal mu'mina kitaban, sallah ma'abociyar lokaci ce, ba a yadda a yi sallah sai lokacin ta yayi. Ka'ida kenan. Idan kai sallah lokacin ta bai yi ba, a dungura kai, Allah ba zai karɓa ba. In dai kai kabbaran harama, misali Usaimin ya ce kana yin kabbaran harama sai lokacin sallan ya shiga, to baka da wannan sallah. Malamai sun yi saɓani game da kai Allahu akbar lokaci ya shiga a tare, wasu malamai suka ce nan ma baka da sallah, wasu kuma suna ganin a sallar ta yi. An gane sannan? Amma duk wanda yana yi lokaci ya shiga bai da sallah. Allah masarki da ya tsara wa kowace sallah lokacinta, Allah ya fi mu sanin me yasa ya tsara wa kowace sallah lokacinta. Amma saboda rangwame da tausayi na Allah, sai Allah madaukin sarki ya sa idan aka samu uzuri na ruwan sama ko sanyi mai tsanani ko caɓi mai cutarwa ko kuma wani uzuri da ya taso wa dukkan mutanen gari, aka ba mu dama mu haɗa salloli da suke da lokuta na ƙarshe guda, azahar da la'asar, magariba da isha. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam an kira sallah a garin Madina, tsana hunturu. Manzala sai ce Bilal, ka ga mutane ala sallu fi rihalikum, kowa ya sallah a cikin gidansa. Da ya zo wajen hayya ala salah hayya ala falah, sai ce a ce ne musu kowa ya sallah a cikin gidansa. Akwai ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas yake cewa jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam salatu fil Madinati min ghairi khawfin wala matarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada sallah a garin Madina ba tare da tsoro ba, ba tare da ruwan sama ba. Aka ce Ibn Abbas, ya Abdullahi dan Abbas, me ka fahimta a abin da manzo Allah ya ce arada Allah ya harija ummatahu? Manzo Allah ya haka ne saboda kare tsanantawa al'ummarsa, kare sa su a cikin damuwa. To da wannan sai malamai suka ce idan aka samu wani matsala na jinya ko matsala na wani abu da ya shafe mu dukkan mu nan, kuma uzuri ne gaba ɗayan mu ya shafe mu, to babu laifi mu haɗa sallar magariba da isha, amma sai uzurin ya kai haɗa sallah a kan shi. Malamai suka ce akan yayyafi ba haɗa sallah, akan mujarradin yayyafi ba haɗa sallah, akan ganin hadiri kadai, kai garin fa da hadiri ana ta zuba walƙiya, ba a haɗa sallah. Abin da ake haɗa sallah shine ruwa mai tsanani Iska mai tsanani, sanyi mai tsanani, caɓi mai tsanani. Duk wanda ya haɗa sallah ba a wayannan ba, malamai suka ce ya saba wa Allah, ya aikata haram, saboda ya kauce wa tsarin da Allah ya ɗauka na ayi sallah akan lokutan su. Haka ne Ibn Taymiyyah faɗa cikin Majmu' Fatawa, Muhammad Salih Usaimin a cikin Majmu' Fatawa, Ibn Baz a cikin Majmu' Fatawa, wallahu a'lam. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.